Rahoton da cibiyar bincike a kan sadarwa da kafofin yada labarai ta Sahel Center for Information Media and Development Research SIMDA ya nuna cewar mutane kaso 51 ne ke sauraron rediyo a faɗin jihar Kano. Da yake batu ake na ranar rediyo ta duniya, Matashiya TV ta yi duba akan binciken na cibiyar wanda ta yi na shekarar 2024 ta gabata. Cibiyar ta gudanar da binciken ne ta hanyar tattaunawa da mutane 737 daga ƙananan hukumomi tara na shiyoyi uku da ke faɗin jihar. Dr. Isa Nasidi da ya jagoranci binciken ya ce sun ga dacewar hakan ne bisa ga ci gaban da ake samu a ƙasashe waɗanda suka ci gaba, kuma hakan ke ƙarfafawa gidajen rediyo gwiwa akan ayyukan da suke yi.
A ƙasashe suke ci gaba akwai binciken da yawanci ake gudanarwa na a bibiyar yadda kafafen yaɗa labarai suke ayyukansu da kuma ra'ayoyin masu saurare akan waɗannan kafafen, wanda yana taimaka musu wurin haɓaka shirye-shiryen da suke gabatarwa da sauransu. Mun gabatar da wannan bincike a nan Kano, mun zaɓi ƙananan hukumi guda tara, kowanne uku uku daga kowane zone. Sannan muka zaɓi ward ward, kowace guda biyu daga kowace local government, domin bin ka'idojin shi bincike, wato methodological guidance.
Binciken ya nuna cewar an fi sauraron rediyo a cikin birni fiye da karkara, sannan maza ne suka fi sauraron rediyon. Haka kuma binciken ya nuna cewar gidan rediyo Freedom ne ya yi fice da ake sauraron shirye-shiryen siyasa da hatsin bara, sai Arewa Rediyo da aka fi sauraron shirin wasanni da labarai. Haka kuma al'umma na sauraron gidajen rediyon Express da Rahama, sai gidan rediyo Dala. Daga cikin sabbi kuwa akwai gidajen rediyon Premier, Muhasa da GCMX. Binciken ya nuna cewar ana samun ƙarancin sauraron rediyo ne sakamakon rashin ƙarfin sadarwa da kuma sauran matsaloli. Daga ɓangaren gidajen rediyo na ƙetare kuwa, mutane kaso 37.6 ne ke sauraro a Kano, kuma an fi sauraron rediyon BBC, sai gidan rediyo Jamus, sai gidan rediyon Amurka, sai kuma gidan rediyon Faransa da gidan rediyon TRT. A cewar Dr. Isa Nasidi, wannan binciken ɗan bace da cibiyar ta ɗaura domin ci gaba da bincike akan gidajen talabiji da kafofin yada labarai na zamani da ma jaridu da mujallu da fina-finai.
Bincike dai na farko ne a wannan hukuma ko ƙungiya ta mu ta SIMDA tana fata ne ta dinga gabatar da irin wannan bincike a duk shekara, kuma ba ɓangaren kawai rediyo ba, kuma ba ɓangaren kawai masu sauraro ba, bangarori da yawa insha Allah. Fatan mu shine a kawo canji, a ƙara haɓaka harkan midiya, a ƙara tsaftace ta domin a tabbatar ta taimaka wurin haɓaka tattalin arziki da al'adunmu da addinin.
Akwai gidajen rediyo dai sama da 30 a jihar Kano, waɗanda ko da yaushe ke gogayya wajen kawo shirye-shirye, labarai da sauran al'amuran da al'umma ke buƙata. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.